A satin da ya gabata mun kai musu kuɗi ranar Laraba, ranar Asabar. Mun yi magana da shi mahaifina, ya nuna min da cewa lahiya lau yake, babu wata matsalar da a gare shi. Ina nuna mai ɓacin rai kawai sai ya nuna min ba sai na yi ɓacin rai ba. Lafiya lau. Ni dai wannan ranar misalin ƙarfe 10 na dare daren Asabar, baya da wata matsala ya haɗa min, kuma babu abin da ka damuwan shi. Tun wannan ranar da suka kashe wayar su, babu kuma wata maganar da mun ka ƙara yi sai jiya. Ko da mun nemi wayar su kuma ba mu samu sai jiya Talata, misalin 12:30 na rana. Sai ga shi ya kira ni ta waya, ina ɗauka, ya ce min hello, ya ina ji? Na ce mai ina ji. Ya ake ciki, ya aiki, ya kwana biyu? Ya ce min lafiya. Na ce ya babana? Sai ya ce min dama ya kira ni ne ya gaya min da babana sun wullar da shi. Na ce kun wullar da shi? Ya ce mu ya hankuri, duk abin da muka ji mu haɗa kuɗi mu ya hankuri da babana sun wullar da shi.
Muna tare da Malam Ismaila, ɗa ga shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Koko Besse da ke jihar Kebbi. Malam Ismaila, akwai hotuna da ke yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna cewa mahaifinku Allah ya masa cikawa a hannun 'yan bindiga da ke garkuwa da shi. Ya gaskiyan wannan lamari?
Gaskiya ne, rasuwa ya rasu sanadi sakamakon hawan jinin da ya samu can hannunsu. Tun kamin dai a kai musu kuɗin, alama ta nuna bai da lafiya. Bisa ga yadda muke waya da shi can farko, kusan kwana 5 kamin kai kuɗin nan can murya shi ta canju ga yadda muka sani gaskiya. Kuma har bayan mun kai kuɗin, sun nuna mana za su ba mu shi. Bayan mun kai musu kuɗin, suka ce saboda tsaro kuma matsalolin gwamnati tana iya wani alama na kuɗin in sun je wurin sarrafa su ana iya kama su, shi a dalilin ƙin ba mu shi ga ranar da muka kai musu kuɗi.
Kamar wace rana ce kuka kai musu kuɗin?
Ranar Laraba, wancan satin da ya gabata, yau sati ɗaya.
Yanzu tsawon wane lokaci kenan ya shafe a hannunsu?
Yau wata 1 da kwana 5 kenan in ban manta ba.
Kamar nawa ne suka buƙata daga gurinku, adadin kuɗi da sai an bayar za su sake shi?
Miliyan 400 suka nema farko. Aka nuna babu, daga ciki suka cire miliyan 100. Aka dawo miliyan 350. To haka dai mun ka ta fama har shi wannan ɗayan shugaban Izala na nan bai sa Allah ya mashi cikawa hannunsu. Suka ce to ba su da buƙatar kuɗin wanda ya ƙare, amma shi namun da ake da rai sai mun ba su miliyan 150. Miliyan 60 muka kai ƙarshe da su. Ganin bai da lafiya ba su son kuma ya mutu hannunsu. Shi na suka aka daidaita da su kan miliyan 60, don an gaya musu duk abubuwan da akwai an sayar. Sauran 'yan uwa zuri'a an kara haɗa dai aka kai ga miliyan 60 ɗin. Babu wani abin da za a yi, babu inda za a samu wasu kuɗi. To da ƙarshe dai suka amince kan hakan, aka musu za su ba da shi. Bayan an kai musu da kwana 4 ma, saboda aka san da aka samu lokacin da aka kai shi sun ƙi ba mu, tunanin wai gwamnati na iya shigowa ta yi wani alama ga kuɗin wanda bayan sun sallame mu wurin sarrafa kuɗin ko kuma wurin kashe su a dinga kama mutanen su ɗaya bayan ɗaya. Sai sun bincika in kuɗin mu ba su da wani illa za su kira mu su faɗi inda za mu je mu ɗauko shi.
Ba bayanin komai a yau da cikin sati guda kenan suka ce mu jira su. A suka fara fuskantar mu da cewa kuɗin da suka yi magana da mu, muna son mahaifinmu mu zanto cikin shiri, tun sai mun ƙara musu wani abu akan kuɗin za su ba mu shi. Muka nuna musu da cewa wallahi mu ba ma da komi, kuma komi namu ya fitar. Babu da wani za mu ta wata marawa da yi ne, duk abin da mun ne muka mallaka a duniya shi ne muka sai yan uwa da sauran waɗanda ake zaman lahiya da su suna suka mana taimakekeniyan mun ka ba su. Kawai suka nuna mana da cewa har in ba mu tashi ba mu bari sai sanda mun ka tashi. A satin da ya gabata mun kai musu kuɗi ranar Laraba, ranar Asabar. Mun yi magana da shi mahaifina, ya nuna min da cewa lahiya lau yake, babu wata matsalar da a gare shi. Ina nuna mai ɓacin rai kawai sai ya nuna min ba sai na yi ɓacin rai ba. Lafiya lau. Ni dai wannan ranar misalin ƙarfe 10 na dare daren Asabar, baya da wata matsala ya haɗa min, kuma babu abin da ka damuwan shi. Tun wannan ranar da suka kashe wayar su, babu kuma wata maganar da mun ka ƙara yi sai jiya. Ko da mun nemi wayar su kuma ba mu samu sai jiya Talata, misalin 12:30 na rana. Sai ga shi ya kira ni ta waya, ina ɗauka, ya ce min hello, ya ina ji? Na ce mai ina ji. Ya ake ciki, ya aiki, ya kwana biyu? Ya ce min lafiya. Na ce ya babana? Sai ya ce min dama ya kira ni ne ya gaya min da babana sun wullar da shi. Na ce kun wullar da shi? Ya ce mu ya hankuri, duk abin da muka ji mu haɗa kuɗi mu ya hankuri da babana sun wullar da shi. Na ce ban ji abin da kuka faɗi ba. Ya ce in ranar Asabar da ya kira shi mun kai magana Ai babana na mini magana, ina kuka, ina kuka, ai ni ma na san dole sai yayi zazzaɓi. Na ce to ai in na san dole sai yayi zazzaɓi, wancan da bai da lafiya abokin da farko ai kun faɗi, to ni sa gangari kuma ba ku faɗa mana ba. Ya ce to shi dai babu wata magana da bai gaya min, mu je mu yi hankuri, ya riga ya sun wular da shi.
Kamar bayanai na nuna cewa an yi masa salatul ga'ib.
Eh, gaskiya ne, an yi ƙarfe 8 da kusan rabi aka yi mashi sallah nan gida, babban masallaci.
To yanzu wani hali ake ciki a nan, iyalai, 'yan uwa da abokan arziki?
To kusan duk family kowa suna nan, da waɗanda suke nan gida da waɗanda suke wani garin, kowa na nan na shigowa, ana nan ana ta zaman karɓar gaisuwa ga baƙin da ke zuwa da waɗanda yake ma'amala da su na siyasa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.